ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 1 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 17 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2023. Mun haɗu a wannan darasi kamar yadda muka saba gabatarwa makonni 2 a jere baya ba mu samu ni karatu ba, saboda wasu uzurruka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabe mu da giftowansu a cikin rayuwarmu. Yau, insha Allahu ta'ala, shine darasinmu na 49, za mu tashi kuma akan babi na 48, babi da ke magana akan ghilazu tahrimul ghululi wa annahu la yadkhulul jannata illa almu'minun. Za mu tashi akan hadisi na 172 a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a farkon karatu da tsakiyar karatun da kuma ƙarshen karatun. Ubangiji Ta'ala ya mana gyaɗan dogo, ya ba mu iko yin aiki da abin da za mu karanta shi, kuma a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kuma yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi. Malam Imamu Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi ya ce, babun, babin nan zai karantar da mu ghilazu tahrimil ghululi, kausasa bayani na haramci akan wato satar dukiya ta gwamnati, ita ce al-ghulul. Al-ghulul shine mutum ya saci dukiyar gwamnati. Muna ganewa? A in nace gwamnati, ta iya yiwa wani zai ce, to menene ake nufi da gwamnati? Ana nufin dukiyar al'umma, dukiya da al'umma duka suke da hakki a kanta, sai ka je ka saci wannan dukiyar kai a karan kanka, kai kaɗai, kai ɗayanka, ka zauna ka biya wa kanka bukatu da shi. To wannan shine ake nufi da al-ghulul. Mun gane ko? Wa annahu, kuma yanda al'amarin yake a gurin Allah, la yadkhulul jannata, babu mai shigar aljanna, illa almu'minuna, sai masu imani. Allah ka samu na daga cikin su. حدثني زهير بن حرب حدثنا هاشم بن القاسم حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني سماك الحنفي أبو زميل قال حدثني عبد الله بن عباس قال حدثني عمر بن الخطاب رضي الله عنه. A wannan hadisin riwayat sahaba, sahabiyu an sahabi. Wato kaga Abdullahi dan Abbas sahabi ne, shi ma yayi riwaya daga Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala an. Kala Abu Umar bin al-Khattab ya ce, lamma kana yawmu Khaybara, lamma kana yawmu Khaybara, a ranar yaƙin Khaybara, aqbala nafarun min sahabati Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu tawaga, wasu jama'a daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fuskanto. Faƙalu, sai suka ce, ma'ana bayan an gama yaki, To sai ana bi a dubi suwaye suka yi shahada, suwaye kuma waɗanda suka raunata, a kai musu gudunmuwa. Faƙalu, sai suka ce, fulanun shahidun, fulanun shahidun, wane shahidi ne, wane shahidi ne. Hatta marru ala rajulin, sai da suka wuco suka zo kan wani mutum. Faƙalu fulanun shahidun, sai suka ce wane shahidi ne. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalla, sai annabi ya ce a'aha, ba haka ba ne. Inni ra'aituhu fin nar, yanzun nan na gan shi a wuta. E, ma'ana yanzun nan aka nuna mini wanin nan da kuke ce shahidi a ɗan wuta ne. To kaga kuma shahidi ba dan baya shigan wuta, haka ne? Shahidi baya shigan wuta, sai dai a dakatar da shahidi, a hana shi shiga aljanna na wasu kankanin lokaci. Misali, idan ya mutu akwai bashi a kansa, har sai lokaci da aka biya wannan bashi ɗin. Domin annabi ya ce nafsul mu'minu mu'allaqun bidainihi hatta yuqda anhu, haka ne? To saboda haka annabi ya ce kalla inni ra'aituhu fin nar, hakika na gan shi a wuta, fi burdatin ghallaha, akan wani gwado, mayafi, ghallaha, wanda ya sace ta. Mun gane ko? E, ma'ana sacewa shine gululi, shine ya ɗauki abun ba a riga da an raba ba, ba a raba ba. Kaga hakkin al'umma ne su duka, ina fatar mun gane. To shi sai ya ɗauka don biyar buƙatar kansa shi kaɗai, sai ya ɗauke ta zai je ya yi amfani da ita, yana ganin tun da shi ma ya halarci yaki, ai wannan ba komai ba ne. Au aba'atin, ko kuma akan wata alkibba wanda ya ɗauke ta ya ɓoyar da ita. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabna al-Khattab, sai annabi ya ce wa Umar bin al-Khattab, ya kai ɗan Khattab, izhab fanadi fin nas, ka je ka shelata wa mutane, annahu la yadkhulul jannata illa al-mu'minun, lallai babu masu shiga aljanna sai masu imani. Qala fa kharajtu fanadaitu, Umar ya ce sai na fita na je na yi shela, ala, ku saurara, innahu la yadkhulul jannata illa almu'minun, lallai babu masu shiga aljanna sai dai mummunai. Mun gane ko? حدثني أبو الطاهر قال أخبرني ابن وهب عن مالك عن مالك بن أنس عن ثور بن زيد الدؤلي ko Addili. In ba ku manta da wannan sunar ba, mun faɗe shi tun a mukaddima. Ana cewa Addu'ali ko a ce da shi Addili. Muna ganewa? Yawwa. Amma Abubakar Qadi Iyad, kamar yadda muka faɗa, mai littafin Ashifa wanda ya yi al-Ikmal ko to Al-Mu'lim dai. To shi Abubakar Qadi Iyad, Ikmalul Mu'lim da yayi, a ciki yana cewa lallai mafiya yawar nusakh sun tafi akan Addili. Mun gane? Mafiya yawan nusaku na malaman garinsu, ya ce mafiya yawa an same shi akan Addili suke karantawa. Amma naku Addu'ali aka yi ko Addili? Addu'ali. Jamil. An Salimin an Abil Ghayth maula Ibn Muti' an Abi Hurairata حول السند. وحدثنا قتيبة بن سعيد هذا حديثه. حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن ثور عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر ففتح الله علينا فلم نغنم ذهبا ولا ورقا، غنمنا المتاع والطعام والثياب، ثم انطلقنا إلى الوادي، ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد له، وهب له رجل من جذام يدعى رفاعة بن زيد من بني ضبيب. فلما نزلنا الوادي قام عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم يحل رحله، فرمي بسهم فكان فيه حتفه، فقلنا: هنيئا له الشهادة يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلا، والذي نفس محمد بيده، إن الشملة لتلتهب عليه نارا أخذها من الغنائم يوم خيبر لم تصبها المقاسم. قال: ففزع الناس، فجاء رجل بشراك أو شراكين فقال: يا رسول الله، أصبت يوم خيبر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شراك من نار أو شراكان من نار. أعاذنا الله. Wannan hadisi daga Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, wadda Imamu Muslim ya kawo riwaya har guda biyu. Mun gane, ya kawo isnadi har guda biyu daga tabi'ai, wadda kuma duka yakan tukewa zuwa ga Abil Ghaith, zuwa ga Abi Hurairata radiyallahu anhu. Mun gane ko? Kala kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama ila Khaybara. Abu Hurairata ya ce mun fita tare da annabi zuwa ƙasar Khaybara, yaƙin Khaybara da aka yi. Fa fataha Allahu alaina, sai Allah ya ba mu nasara, aka ci yaƙin, aka yi nasara. Falam nagnam zahaban, amma a yaƙin Khaybara ba mu dace da samun zinari ba, wala warikan, kuma ba mu samu warak ba. Mun gane? Ba mu samu zinari ba, ba mu samu waraki ba. Ghanimnal mata'a, mun samu kaya ne, watta'am, da tufafi, wasiyab, da wato kayan sakawa. Mun gane ko? Mun samu mata, mata ma yutamatta'u bihi, kayan more rayuwa kawai. Muna tare? To sai kuma mun samu kayan at-ta'am, kayan abinci. A in ba ku manta ba, hadisin Ali yana nuna mana a mutanen Khaibara mutane ne masu noma. Haka ne? Sanan wasiyab, mun samu kuma kayan sakawa, irin kayayyaki, kayan yaki an samu a gwajen, an samu kaya tufafi na sakawa, amma kuɗi, ruwar kuɗi da yake manoma ne, ba samu kuɗi kuɗi ba. Muna ganewa? Sun man talaqna ila alwadi, sai muka tai zuwa ga wani kwari. Wa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama abdullahu, annabi yana da wani bawansa, bawa wato wani mai masa hidima da an ka bashi kyauta. Wa haba lahu rajulun min Juzam, wani mutum ne daga kabilan Juzamawa yayi wa annabi kyautar wannan bawa ɗin. Yud'a Rifa'ata bin Zaid, shi wanda yayi wannan kyautan ana kiransa Rifa'ata bin Zaid, sunan shi Rifa'ata bin Zaid, daga kabilan Dubaib. Mun gane ba? Daga kabilan Dubaib. To sunar wannan bawa ɗin, an nasosa da suka zo da sunar bawa ɗin, idan kuka dubi cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik bin Anas, ya ce sunansa, a sunan shi shine Mid'am, Mid'am. Haka nan a cikin littafin Muwaɗɗa na Imam Malik. A cikin riwayar Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, wadda Imam Bukhari ya kawo shi, shine aka ce sunan shi Kirkiratu, Kirkiratu, Kafun ra'un ta'ul marbuta, sanar kafun ra'un ta'ul marbuta. Zaka iya karanta shi da fatahar kaf, ka ce karkaratu, mun gane? Ko ka karanta shi da yi masa kisra, kirkiratu, mun gane ba? To asalin sunan suna ce ajamiyya. Shine yanda ake kira, kaman suna ce mai yamala, zaka ce kirkiratu, mun gane ba? In ka karanta ta da kisra kenan. Mun fahimci wannan ko? Falamma nazalna alwadi, lokaci da muka sauka wannan kwarin, qama abdu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yahullu rahlahu. Wannan bawan manzon Allah, bawan da aka bawa manzon Allah, sai ya tashi ya je gwajar abin hawansa. Rahlahu abin hawansa shine doki ko taguwa. Sai ya je yana kunce rahal. Rahalu shine inda ake takawa, sirdi ake cewa, sirdi ko inda ake takawa a hau, kamar fedan nan, me sunan shi da Hausa? Sirdi ba? To ya je yana kunce wannan sirdin wa dokin. To a wannan lokaci din farumiya, sai aka harbe shi bisaham, da kibiya. Kaga ya an fita yaki, mun gane ko? Sai gashi aka harbo kibiya kawai, sai kibiya ya zo ya same shi. Fakana fihi hatfuhu, sakamakon haka sai kasance shine hatfuhu, sababin mutuwansa. A wasu hadisai a baya, kar ku manta, mun faɗi cewa ana cewa hatfu anfihi, hatafa ala anfihi, ma'ana ya mutu, mun gane ko? To in an ce hatfuhu, ana nufin wanda ya mutu ba tare da duka ba, ba tare da kuma wato ba tare da wato wani abun da ya same shi ba, ba tare da an kashe shi ba, kawai ya mutu a haka ne. Haka Larabawa ke cewa hatfu anfihi, sai su ce mutum da ya mutu ba tare da an mai kisa ba. Amma a nan isti'ara ce, mun gane ko? Yani famata, sai ya mutu. Faƙulna, sai muka ce, hani allahu ash-shahadatu ya Rasulallah, madalla da samun shahadarsa ya manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalla, sai manzon Allah ya ce ina, sam ba haka ba ne. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda numfashin Annabi Muhammadu yake hannunsa, inna shamlata lataltahabu alaihi nara, na kalli wannan gudun tana ci da wuta a kan shi. Mun gane ko? Kun gane maganan nan? Wato wannan godo da ya ɗauka, mayafi bargo da ya ɗauka, ko wannan aba'a da ya ɗauka, to na kalle wannan mayafin ta kai shi wuta, kuma da ita ake masa azaba a cikin wutar. Kun gane? Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya ce, Abubakar Qadi Iyad yake cewa, ya ce wannan yana iya ɗaukar ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko, tana iya zamantowa ita wannan gudun da ya sata ko wannan aba'a da ya sata ta zame sababin tafiyarsa wuta, da Annabi ya ga wutan tana ci akan wannan mutumin. Kun gane magana? Ma'ana ta biyu, ya ce tana iya zamewa ita gudun ko ita wannan aba'a ɗin ita ce aka ɗauke ta aka rikidar da ita ta zame wato karmami, ta zame menene, ta zame wato sinadari na wato hura wannan wutan, ita ce waqud kenan. Mun gane ba? Ta zame wato menene ake cewa, kirare, ta zame kiraren wato hasa wutar. Mun gane ba?
To shine inna shamlata lataltahabu alaihi naran, na ga wannan abin da ya sata na tufafi tana wato ci da wuta a kan shi. Akhazaha min al-ghanaim yawm Khaybar, ya ɗauke ta ya tafi da ita a ranar Khaybara ba tare da an raba da shi a cikin ganima ba. Lam tusib hal maqasimu, lokacin ba a riga da an yi rabiya ba. Kaga lam tusib hal maqasimu wato kamar jumla ce wanda take fassara ma'anar wato akhazaha yawmu Khaybar, ya ɗauke ta yawma Khaybar, ranar Khaybara. Lam tusib hal maqasim, ba a riga da an raba ba. Qala fa fazi annasu, sakamakon wannan labari da annabi ya bayar sai mutane suka tsorata. Na'am, mutane sai suka tsorata. Faja'a rajulun bishirakin, sai wani mutum ya zo da igiya ta takalmi, shine shirak. Au shirakaini, ko igiyoyi guda biyu na takalma. Faqala ya Rasulallah, sai ya ce ya manzon Allah, asabtu yawma Khaybara, ranar Khaybara na ɗauki waɗannan, na same su ranar Khaybara na ɗauka ba da izini ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shirakun min narin aw shirakani min nar. Annabi ya ce taɓi, da baka dawar ba, da igiyoyi biyu na takalmin wuta, da igiyan takalmin wuta ka ɗaukan makanka, ko igiyoyi biyu na takalmar wuta. Mafu? Mun gane da kyau? To akwai darussa a cikin hadisin nan. Mal fiqhul hadis? Menene fiqhun da za mu koya a cikin wannan hadisi din? Imam Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafin Sharhu Sahih Muslim nashi wanda ya raɗa wa suna da Minhaj, yake cewa a cikin wannan hukunce-hukunce da za a koya a hadisan ga guda biyu, faminha, daga cikinta, ghilazu tahrimil gululi, a ciki akwai wato kausasa harce akan wato haramcin mai gulul, satar kuɗin gwamnati. Darasi na farko kenan. Darasi na biyu kuma, ai da wannan ne malami yayi babin ko? To darasi na biyu, wa minha annahu la farqa baina qalilihi wa kathirihi, babu bambanci tsakanin kuɗin ɗan kaɗan kasata ko da yawa kasata, duk kai ka wuta za su yi. Da wanda ya saci biliyon 1000 da wanda ya saci naira 500 na gwamnati, to duka wuta za ta kai su. Jama'a, muna ganewa? Hatta shirak, gashi har igiyan takalmi idan mutum ya sata, annabi ya ce shirakun min narin au shirakani min nar. Darasi na uku, wa minha anna al-ghulula yamna'u min itlaq ismi shahada. A ciki zaka fahimci cewa a sai gululi, sata kuɗi na al'umma, sata dukiyar al'umma, yana cirewa mutum sunan shahada. Ka duba wannan mutum ya mutu ne a gwajar yaki, amma da aka ce fulanun shahidun, annabi ya ce kalla, a'aha. Kaga kalimatu zajar ne. Don haka an cire sunar wato shahada akan wanda ya sata, satar kuma ta kuɗin gwamnati. Ina fatar mun gane wannan. Malamin nan ya ce wa minha, darasi na huɗu, annahu la yadkhulul jannata ahadun mimman mata alal kufr, duk wanda ya mutu akan kafirci ba zai shiga aljanna ba. Wa haza bi ijma'il muslimina, wannan kuwa shine ijma'in musulman duniya baki ɗaya. Wa minha, darasi na biyar, jawazul halafi, wato halascin rantsuwa, billahi ta'ala, da Allah madaukakin sarki, min ghairi daruratin, ba tare da dole ba, ba tare da abun da yake dole ba. Don annabi ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi inni ra'aituhu fin nar. Ko annabi bai rantse ba za a yarda. Mun gane ko? Ya halatta gwajar ba da labari ka rantse, ko gwajar wato fatawa ka yi rantsuwa.
Wa minha, darasi na shida, anna man ghalla shay'an min al-ghanimati, dukkan wanda ya saci wani abu na ganima, yajibu alaihi radduhu, ya wajaba ya mayar da wannan abun na ganima ɗin, abun da ya sata. Kenar idan mutum yanzu yana jin mu ya sata kuɗin gwamnati, to ya wajaba a kansa ya mayar da wannan kuɗin tun yana da ransa. Wa annahu iza raddahu yuqbal minhu, kuma idan ya mayar a karɓa ba tare da kuma an sa shi a kurkuku ba. Kaga wannan kuma wa'azi ne ga EFCC ko? Eh, idan mutum ya ji tsoro ya ɗauki kuɗi ya dawar, to kar ku kama shi. Mun gane? Yawa, amma sai ka ga rashin mutunci yanzu, sai a kama mutum bayan ya dawar da kuɗin, sai kuma a kama shi a ce ana tuhumar akwai abin da ya fi haka daga gare shi. To sa'an nan a ƙarƙashin wannan, kafin mu wuce, ga mu ɗalibai akwai hadisai da muke karantawa. Haka ne? Akwai hadisai da ake karantawa cewa dukkan wanda ya sata kuɗin gwamnati, idan ya dawar shi a je a same shi a kona dukiyarsa gaba ɗaya. Akwai wanda ya karanta hadisin a cikin kwana? A sai ku ba ɗaliban hadisi ba ne. To ga yadda hadisin yake: man ghalla fa ahriqu mata'ahu wadribuhu. Man ghalla, duk wanda ya satan dukiyar gwamnati, fa ahriqu mata'ahu, ku kona dukiyansa, mata kayansa, wadribuhu, sanar kuma ku duke shi. A wani riwayar ma ba wadribuhu nan an fassara aka ce wadribu unukahu, a sare wuyansa, irin yadda China suke yi yanzu ko? In mutum ya sata dukiyar gwamnati sai a je a rataye shi, ko kuma a je a harbe shi a cikin al'umma. To waɗannan hadisan duka, Ibnu Abdul Barri mai littafin At-Tamhid lima fil Muwadda min al-Ma'ani wal Asanid ya tara waɗannan hadisan, yace hadisai ne duka da'ifai. Kaga kenan ba za a sa su a babin haddi ba. Eh, duk hadisi da yake da'ifi ba a yin hukunci da shi akan rai. Ina fatar mun gane. Imamu Tahawi, Abu Ja'far al-Warraq rahmatullahi alaihi, shi ne zo kan waɗannan hadisan sai ya ce wa in sabatat, kai ko da hadisan sun tabbata, fahiya mansukha, to hadisan za su zame mansukha da wannan hadisan. Kun gane? Yawa, ya ce kai ko da ma hadisan nan sun tabbata, to za su zame mansukha, hadisai ne da an ka share hukuncinsu. Allah sa kun fahimci me nake nufi. Wallahu a'lam. Dan haka a taƙaice dai, idan mutum ya sata dukiyar gwamnati, to lallai ya mayar tun kafin nar mutuwa ta same shi. Ina fatar mun gane. Shine a wani ɓangare ma zaka ga kamar 'yan kasuwa sun fi samun zaman lafiya akan wato ma'aikatar gwamnati ko? Sai ka ga mutum ya ki zuwa aiki, eh, mutum ya ki zuwa aikin gwamnati, ko kuma mutum ya zauna a gida ana biyansa salari yana ta karɓa ba tare da wato yana zuwa aiki ba. Wasu ma'aikatan ma korinka ake yi. To wannan gwamma idan an kore ka, wannan ruwansu, kai dai ka je an koro ka ne. Ina fatar mun gane. Ka je local government ka gani, za ka ga idan ma'aikaci ya je sai a ce kai alfarma fa aka yi aka baka aikin nan, ba wai an baka don ka zo ka yi aiki ba ne. Don in ka je za ka sa ido akan wasu abubuwa da suke shigowa. Muna ganewa? To abu na uku da za mu ja hankali a kai bayan darasi da muka karanta kwanan nan a nan Jimeta, haka ne? A Yola nan, an wasu matasa maji ƙarfi waɗanda yunwa ya taɓa su, haka suka ce, wai yunwa ya same su, an kawo abinci, gwamnati ta kawo abinci don ta raba wa al'umma, gwamnatin Fintiri, Allah saka masa da alkhairi. Ya kawo a kayan abinci zai raba wa al'umma, sai aka je aka fasa store ɗin aka kwashe abinci. Wasu a social media na gani suna posting wai ganima ko? Wai an ci ganima. A'a, ba ganima sunanta ba, gululi. Eh, sunanta gulul.
Mun gane ba? Qur'ani ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Dan haka fasa dukiya na al'umma, wannan abinci ne da aka kawo wa al'umma talakawa gaba ɗaya. In kuka sa la'akari a cikin wannan tawagan, akwai wanda daga kaga yanda Allah ya yi dirinsa, ka san babu yunwa a jikinsa. Amma kuma ya je ya saci spaghetti, ya saci buhun makaroni, ya saci kaza da kaza, kwalin makaroni. Ina fatar mun gane. Kaga wannan gululi ne. Allah ya fahimtar da mu. Muwasil? Akwai wanda bai fahimci wani abu a cikin babin nan ba? Babu tasi wal arba'un, babi na 49. Babu dalili ala anna qatila nafsihi la yakfur. Babin nan na karantar da mu akwai dalili mai ƙarfi cewa wanda ya kashe kansa ba kafiri ba ne, ma'ana bai kafurta ba. In mutum ya kashe kansa ba a ce ya kafurta. Mafu? A'a, ba ku gane ba kenan. Babi na baya mun karanta wani babi a baya can. Menene babin yake karantarwa? Babin ya karantar da mu man qatala nafsahu, wanda ya kashe kansa ko za a masa azaba da abun da ya kashe kansa da shi gobe kiyama. Shine babi na 47 in ban manta ba ko, inda muka tashi da karatu a mako da ya gabata, makonni 3 da suka gabata. Babu ghilazu tahrimi qatlil insani nafsahu wa anna man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi fi an-nar wa innahu la yadkhulu al-jannata illa nafsun muslima. Kun gani babin? To babin ba yana nuna cewa shi ba musulmi ba ne, shi ba mummuni ba, baya nuna cewa ya kafirta. Mun gane? A babin yana nuna mana cewa idan mutum ya yi haka, kashe kai aiki ne mummuna, amma fa in ba a samu wasu nagartattun ayyuka ba da suka burge Allah, Allah ya yafe maka da waɗannan ayyukan, to lallai wannan za ta iya kai ka wuta, kuma za a maka azaba gurgudun yawan zunubanka sa'an a fito da kai daga wuta. Muna ganewa? حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن سليمان قال أبو بكر حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن حجاج الصوافي عن أبي الزبير عن جابر أن طفيل بن عمرو الدوسي، lallai Tufailu bin Amrin Dausi, Tufail bin Amrin Dausi, kuna sane da cewa Tufail shine wanda ya musulunta a garin Makka, wanda aka ce ya sa auduga, mun ba da kissansa da dadewa ko? To shi Tufail saboda shine Abu Huraira ya musulunta. Ka san mutum ne mai daraja ko? To Tufail bin Amrin Dausi atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Rasulullah, ya zo ya sami manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, hallaka fi hisnun hasinin wa man'a, hallaka fi hisnin hasinin, ko kana so a baka wani kariya mai ƙarfi, wa man'a, da waɗanda za su zame sun tsaya maka, ba za su, wato ba za su gushe tare da kai ba, saboda su baka kariya ga duk wani mummunar abu da za ta tinkare ka. Mun gane wannan? Kamar me kenan? Bodyguards ko? Bodyguards ko? Yawwa. To shine hisnun hasin din. Kana buƙatar a baka wani kariya da za su baka kariya. Mun gane ko? Mana'a da fataha wa nunun, ko ka karanta ta da iskanun nun, man'a. Mun gane? Kaga a nan an ce mana'atin, to ana iya ce da shi man'atin. Ma'anan shi kamar yadda dai malamai suka ce, ma'anan shi hisnun hasin Wa man'a shine kamar yadda Ibn Sukaid, wato Ibn ya ce da Jauhari da wasunsu suka ce shine al'iz walimtina mimman yuriduhu, wato mutum ya samu kariya da kuma abin da zai sare shi daga dukkan abin da zai tinkare shi. Wakila almana'atu jam'u mani'in ne, jam'i ne na mani'in, mana'atun ana nufin ma, wato jam'i na mani'in. Mun gane, kamar a Larabci akwai zalimin, sai a ce zalama. Mun gane ko? Jahilin jahala. Mun gane? To ana nufin jama'atun yamna'unaka mimman yaqsudunaka bi makaruhin, sune abinda ake nufi da wato mana'a. Qala, mun dawo cikin nasi ko? Kala hisnun kana li dausin fil jahiliya, irin kariya da Daus suke bayarwa ga manyansu a jahiliya. Fa aba zalika annabi sallallahu alaihi wa sallama lillazi zakara Allahu lil ansar. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yaki karɓar haka saboda abunda Allah ya ajiye masa na Lansarawa. Mun gane ko? Al-ansaru ga al-ansaru ga al-muhajiruna. Falamma hajara annabi sallallahu alaihi wa sallama ila al-Madina. To lokacin Annabi bai riga da yayi hijira ba, don dama mun ce Tufailu a Makka ya musulunta. To Annabi da ya hijira zuwa garin Madina, hajara ilaihi Tufailu bin Amru. Tufail bin Amri sai ya hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hajara ma'ahu rajulun min qaumihi, sai wani mutum daga cikin mutanen Tufailu shi ma sai ya hijira, ganin Tufailu ya yi hijira tare da manzon Allah, saboda haka sai ya bi Annabi sallallahu, ya bi Tufailu zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajitawul Madina, sai suka kosa da zamar garin Madina. Fajitawau, kalmar nan ma mun same shi a baya ko? Mun karanta kuma a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Famarida, sai rashin lafiya. Fajazi'a, kai kasawa ta bayyana gare shi, shi wannan bawan fa kenan, bawan wannan da ya zo da ya tafo tare da Dufail. Fa akhadha mashakisan lahu, sai ya ɗauki wani sitaka ko gariyo. In an ce mashakis shine abun da yake da sini, sanar kuma akwai tankware a kai, ya ɗan tankware haka, mun gane ko? Ta yadda idan ka soka za ka ja, ta yadda idan ka sa za ka yanke, mun gane? To shine wato sai ya sa shine mashakhis. Ko da yake yanzu ana ce mikras, ana kiran shi almakaci ko? Yawwa, ko min qab, amma Larabcin yanzu ne, da duk ana kiransu mashakhis ne. Mun gane wannan? Kun gane wannan zancen? To mashakhis din shine kamar yadda malaman lugha suka ce jam'i ne na mishkas, mishkas bi kasril mim, mishqasun. Mishqas shine wato gariyo guda ɗaya ko sitaka guda ɗaya, kamar lauje yake ko? To Khalil da Ibn al-Farisi dukkaninsu suka ce a'a, ba fa ana nufin wuka bane, ana nufin kamar samun ne fihi naslun arid, kibiya ne wanda yake da kai mai hanci haka, wanda idan aka sa zai iya wato zai iya tuge, zai iya yanke abu ko ya gusure ko ya saga. Mun gane ko? Kaga dai duk dai ma'anan yana komawa zuwa ga dai makami ne. Imam al-Jauhari shi ko cewa yayi al-mishqas ɗin nan ma qala wa araba, Wadda wannan Imamun Nawawi shi ya fi rinjayarwa, ya ce ma ƙala wa ara, duk abun da yake yana da tsawo kamar takobi kenan, sanar kuma arada kuma an samu wato akwai ta'arid a ciki, wato akwai wato me kenan, akwai kamar bakin lauje haka. Na'am, kamar barandami ko sitaka. Ka san sitaka? Yawa, ya yake shi? Amma samansa akwai, yawwa, haka ne ba? Amma kaga takobi ai ana samun takobi a sai haka kawai, bai ba tare da ya lankwashe ba. To saboda haka mu dawo kan nasi, sai yake cewa falamma to wannan fajazi'a, sai mutumin nan ya kasa, fa akhadha mashaqisan lahu, sai ya ɗauki wannan barandamin ko sita kan, sai sa faqata biha barajimahu, sai ya yanke barajim, wato gaban hannayensa. In an ce barajim su ne mafsal, mun gane ko? Birjima guda ɗaya, barajim su ne wato jam'i, su ne banan, su ne mafasil ɗinsa. Kamar yanzu a nan akwai, ko da yake muka nuna wani ya samu gurin kisan mutane ko? Allah kuwa. Kamar dai a jikin mutum akwai wasu gurare da idan aka yanke jini ba zai saya ba. To sai sa wukan sai ya yanke wannan gwajen. To magudanar jini ne, jini sai ya dinga, aka samu hemorrhage, wato extensive bleeding haka nan. Jini ya ringa zuba, jini ya ringa zuba, wato har ya mutu. Fashakhabat yadahu, sai ya wato yanke hannunsa, wato ya yanke hannunsa ta cakuɗanya da jini, hatta mata, jini bai bar zuba ba har ya mutu. Mun gane wannan? Fara'ahu Tufailu bin Amrin fi manamihi, Tufailu ɗan Amr sai kalle shi a mafarkinsa, ma'ana ya gan shi a cikin mafarki bayan ya kwanta bacci. Fara'ahu wa hay'atuhu hasana, abun mamaki kashe kansa yayi, amma sai Tufail da ya mafarki sai ya ga wannan mutumin a cikin yanayi kyakkyawa. Mafu? Wara'ahu mughabbiyan yadayhi, fara'ahu mughabbiyan yadayhi, sai ga amma hannunsa ya lulluɓe hannun nashi. Kamar yanzu idan hannunka da ciwo ko hannunka da damuwa, ai ba za ka bar kuda su dinga bi ba ko? To sai ya ga ya ɗauki mayafi ya lulluɓe hannun yana ɓoye wannan hannun. Faƙala la ma sana'a bi rabbik, ma sana'a bika rabbuk, ya ce me ka sami Ubangijinka yayi maka, ma'ana me Ubangijinka ya aikata a gare ka bayan ka mutu, me sakamakon da Allah ya yi maka. Faƙala ghafara li bi hijrati ila nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce masa ai Allah ya ga babban laifi da na yi, ga laifi na babba, ga kuma wata aiki babba da na yi, shine hijira. Sakamakon wannan hijiran Allah sai ya yafe mini zunubin kisan kaina da na yi da wannan hijiran nawa. To da bai yi hijira ba fa? Kun gane maganan nan? To kuma a nan ne za ku gane kuskuren 'yan Shi'a da suke zagin sahabbai muhajiruna da al'ansar. Kuna ganewa? Duk wanda ya faɗi haka to kaga ya nuna cewa ya jahilci karantarwar annabi. In dai har za a samu wani sahabin annabi da ya hijira a zage shi ko a la'ance shi, kamar yadda suke ce suke la'antar Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha, wadda su ne afdalus sahaba. Allah ya gyara mana su ya gafarta musu. Faƙala mali araka mughaddiyan yadayka, Sai ya ce masa, to ya nake ganin kuma ka lulluɓe hannunka, ka lulluɓe hannayenka? Qala kila li, ya ce to da aka gafarta mini zunubai na ga abin da aka ce mini, lan nusliha minka ma afsadta, ba za mu taɓa gyara maka abin da ka ɓata ba, tunda mun halitta maka hannunka mai kyau, ka sa gariyo ko barandami ko sitaka ka yanke hannun nan, to haka za mu barka da aibinka. Ka duba fa, Allah ya gafarta masa, amma kuma Allah ya kiya gyara masa hannunsa saboda me? Saboda shi ya ɓata wannan. Ya wanda zai je ya sa wuka a goshinsa ko a kumatunsa ya bille. Shi yasa annabi ya hana bille ko? Don ɓata halittan Allah ne. Kamar haka wanda yake da gemu ya je ya aski, kaga shi ma ɓata halittan Allah ne. Muna ganewa? Faqassaha Tufailu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye sai Tufailu ya tashi ya je ya bawa annabi labari. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allahumma waliyadaihi faghfir. Sai annabi ya ce, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka yadda ka karɓi hijiransa ka gafarta masa akan kashe kansa, to Allah har hannun nasa ma ka gafarta wa hannun. Nabiyur rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me za mu koya ne a cikin hadisin nan? Me fikihun hadisin? Fikihun wannan hadisi din, fafihi hujjatun, a cikin wannan hadisin akwai hujja lika'idatin azima, ga ka'ida babba li ahli sunnati wal jama'a, ga malaman ahli sunna wal jama'a da suke cewa inna man qatala nafsahu aw irtakaba ma'asiyatin, lalle wanda ya kashe kansa, aw irtakaba ma'asiyatan, ko ya aikata sabo, ghairaha, wanda bata kai kisan kai ba, wa mata min ghairi taubatin, ya mutu bai tuba ba, fa laysa bikafiri. Malaman sunna suka ce ba kafiri ba ne. Wala yuqta'u lahu bin nar, kuma baka isa ka ce dan wuta ba ne. Domin me? Bal huwa fi hukmil mashi'a, yana ƙarƙashin mashi'an Allah, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Muna tare? Wa kad taqaddama bayanul qa'idati wa taqriruha, wa hadha hadithun sharhun lil ahadith allati qablaha al muhima li zahiriha. Wannan hadisi tana yin bayani filla filla akan hadisai da suka rigaya a babi na 47, waɗanda suke wato ɗan rikitarwa wancan da muka karanta su a baya, wanda suke bayyana zahiruha takhlidu katili nafsihi wa ghairihi min ashabil kaba'ir fi nar, wanda yake nuna cewa wanda ya kashe kansa da kuma waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai za su shiga wuta, za su dawwama a wuta. Wa fihi isbatu uqubati ba'd ashabil ma'asi. A cikin wannan hadisin za mu fahimta cewa akwai tabbatar da ukuba akan sashin wasu masu aikata sabo. Fa inna haza ukiba fi yadayhi, ai gashi wannan duk da an yafe masa amma an masa ukuba a hannun shi. Fa fihi raddun alal murji'a alqa'ilina bi anna al ma'asi la tadurru. To a cikin wannan hadisin kuma akwai wato raddi akan murji'awa. Kun san murji'a ko? Eh, akida ta murji'a, masu bin mazhaba ta murji'a. To a ciki akwai raddi. Ka san murji'a su suna cewa matuƙar kayi imani la yadurru ma'siyatu ba'da al-iman. Suna ce matuƙar mutum ya shiga wato yana da imani, to sabo ba za ta wato cutar da shi a imani ba. Allah sa kun fahimta. Kaga kenan yan hakika suna da ɓangaren fahimtar murji'awa ko? Eh, don yan hakika su suna cewa a yawaita saɓon ma, ko ba haka ba? Kamar yadda yan shi'a su ma suke cewa a yawaita sabo saboda mahadi zai bayyana. A inda mahadi jikar annabi ne, to.
To babu inda annabi Allah ya ce, babu inda annabi ya karantar da ayi sabon Allah, babu shi. Domin Qur'ani cewa yayi wala yarda li ibadihi al-kufr. Da Allah ya yarda ayi sabo, ai kaga da buɗe babin sabon za a yi a cikin littattafanmu. Ina fatar mun gane. To shi yasa zaka ga 'yan Shi'a suna mutu'a. In kaga matashi saurayi yana cikin Shi'a, kar ka raba ɗayan biyu, kawai mutu'an nan ne ta kai shi. Kun gane ba? Za ka ga akwai dakwalen mata a wajen, za a baka ɗanin mace, to kaga dole ne tunda bayi da kuɗin sadaki ko kuma ɗan komro ne baya iya biya kuɗi ya je auro mace, ga kuma na banza an halasta masa, to sai kaga mutum kawai ya je ya shiga Shi'a saboda me? Saboda wai mutu'a da yake yi. Wallahi wannan kuskure ne. Matasan mu da yawa sun shiga. Ubangiji ta'ala ya ganar da su haɗari da yake ciki. Ikrima ko Suleiman bin Mihran. Suleiman bin Mihran shine A'amash. Ya ga wani aljani, ya aljanin yana cin abinci, yana sace abinci yana ci, yana sace abinci yana ci. To sai Allah ya bashi nasara, yayi addu'a sai ya kama wannan aljanin. To a wannan lokaci, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a cikin kissar wa inna minnal qasitu wa inna minnal muslimuna wa minna duna zalik kunna tara'ika kidada. A ƙarƙashin wannan aya, in kana da Ibnu Kasir ka koma ka je ka duba. To sai ya tambaye shi, a cikin dukkaninku yanzu kuma yadda muke ɗin nan haka kuke? Yace eh, daga cikinmu akwai musulmai kuma akwai wanda ba musulmai ba. Sai ya ce to daga cikin musulmanku kuma kungiyoyi kungiyoyi ne kamar yadda mutane suka yi kungiyoyi? Sai ya ce ƙwarai. Sai ya ce man sharrukum, a cikin ƙungiyoyin naku duka wacce ce mafi sharri? Sai ya ce Rafida. Ya ce Rafidawa su ne waɗanda suke wato wasar da wato darajar sahabbai, Rawafid. Mun gane ba? Ka je ka duba, wallahi za gani. Babun, kun gane darasi da yake cikin wannan hadisin? Lokacin ya kare? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To insha Allah ta'ala naktafi bi haza. Zan so da na so a ce mun yi karatun da yawa saboda sallake mako biyu da muka yi. To insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi akan babi na 50. Muna roƙon Ubangiji ta'ala sanya albarka cikin abin da muka karanta. Inda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.